Wanda yadda zai bi mu, to ita mu tafi, amma ba ladama a tafiya. Wanda bai yadda zai bi mu ba, ana raka taki gona, mu mun yi gaba. Kwankwasiya, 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 Kwankwasiya! Allah ya ba mu nasara. Wannan shine tsarin da muke kai. Mun gode. Salamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano, Alhaji Murtala Ketawa, da shugaban mahauta na jihar Kano, gashi shi ma Alhaji Malanta, da sauran shugabannin 'yan kasuwa, da sakataren ƙungiya, da kansulolinmu, da woman leader, da director general na social media na wannan gida, da representative na mazaɓu, da elders na wannan gida, da caucus, da duka matasa wanda suke representative na matasa na masoyanmu na wannan tafiya. Salamu alaikum. Da farko ina miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da aminci ya tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau 27 ga watan Zulhajj, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan Jun 2025. Mun kira wannan gagarumin taro saboda wasu dalilai guda uku. Na farko, mun sha gaya muku cewa mu masu haƙuri ne, mu masu biyayya ne, mu masu kawaici ne, mu masu daraja na gaba ne, mu masu sanin mutuncin masu mutunci ne. To amma abubuwa yadda suke kaiwa suke kawowa, mun yi alkawarin ba za mu ci amanan mutanen da suke tare da mu ba. Duk mutumin da kaga ina siyasa, akwai dalilin da yasa yake yi. Wani yana yi ne don ya nemi suna, wani yana yi ne don ya nemi kuɗi, wani yana yi ne don ya nemi mukami, wani yana yi ne don ya taimaki al'umma. To duka ɗayan huɗun nan, ba kai za ka fito ka ce wa jama'a ga dalilin da kake yi ba. Su mutane ɗin su ne shaida. In dan jama'ar kake, to za su ga gaba ɗaya activities ɗinka yana kan yadda za ka taimaki al'umma. Idan dan kuɗi kake, activities ɗinka zai nuna gaba ɗaya harka kuɗi kake yi. Idan dan neman suna kake, activities ɗinka zai nuna kawai suna kake nema. To kowa shaida ne, kun san a wani layi muke, ba sai mun faɗa ba. To bisa wannan muke ta hasashe, muke ta hangen nesa, muke ta tsantseni, amma a ƙarshe abubuwan da muka kalla, mun ga matsalar da aka jefa jihar Kano a ciki. Matsala ta farko, kamar yadda nake faɗa har kullum, Kano ita ce cibiyar siyasar Arewa. Kano ita ce alƙibla Arewa. Kano ita ce ƙashin bayan cin zaɓen Najeriya. Duk wanda zai ci kowace jiha, idan bai ci jihar Kano ba, to bai samu tiket yadda zai mallaki ƙasar nan ba. To a halin da muke ciki a yau, an sa mana gaba a tsakaninmu, an sa mana ƙin juna, an kawo mana harka ta rashin tsari. Mafiya yawan abubuwan da suke faruwa a cikin jihar Kano yau ba abin da ya kamata su faru ba ne. A matsayinta na uwa maba da mama, alƙiblar kirki ya kamata a tafi a kai. Amma yau a cikin siyasar mu ta APC ba alƙiblar kirki. Abin da aka sa a gaba, yaudara. Abin da aka sa a gaba, ƙarya. Abin da aka sa a gaba, cin amana.
Abin da aka sa a gaba, yaya za mu karya wani? Abin da aka sa a gaba, akwai 'ya'yan bora, akwai 'ya'yan mowa. Muku a yadda muka san siyasa, kan ɗaki ce, sai an taru. Idan za a sa ƙuri'a, mutum 11 suka sa wancan ƙuri'a, mutum 10 suka sa wancan ƙuri'a, a 11n da suka sama akwai mahaukaci. Waye ci zaɓe? Wannan mahaukaci cewa shi mahaukaci ne zai hana ƙuri'arsa ta yi aiki? To kaga ashe kowa yana da mutunci, kowa yana da daraja. Ka zo ka ce akwai mai daraja da mara daraja a siyasa, wannan babban kuskure ne. Saboda haka mun hanga mun hango, mutanenmu ba irin cin kashin da ba a yi mana ba a APC ɗin nan, muka haƙura. Mu ne muka yi kiɗa, mu ne muka yi rawar, mu ne muka yi daka, mu muka sheƙe garin, mu muka tankaɗe, mu muka dama, mu ne muka bawa duk wanda za mu bawa. Amma a ƙarshe sai da ta dawo cewa duk inda mutanenmu suke a cikin ƙaramar hukuma, na position ɗin jam'iyya cire su daga jam'iyya, na position ɗin gwamnati a cire su daga position ɗin gwamnati. Babu irin wulaƙanci da cin kashi da ba yau mutanenmu ba. Suka taso, muka ce ku yi haƙuri, ku jira lokaci. Wanda yake haƙuri yana tare da Allah. An yi haka ko ba a yi ba? An yi haka ko ba a yi ba? Wanda iya haƙuri yana tare da Allah. Aka sake karkatowa, aka zo maganar local government. Ba zan taɓa mantawa ba, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ƙasar waje bugo min waya, ice chairman na local government na yanke shawara 'yan Shana ne zai bayar, kai ka kawo deputy chairman na local government. Daga Dubai ya min waya ya gaya mun wannan. Na ce Allah ya sa Excellency haka shine fali. Ba a jima ba, Honorable Murtala Garo ikira ni, ice min gwamna ya ba da instruction, 'yan Shana ya ba da chairman, kai ka ba da deputy chairman. 'Yan Shana ya ba da Hassan, kai wa ka baya? Na ce na ba da Yusuf Ibrahim. Bayan an kwana 2 da wannan, sai sake kirawo, sai sake kira ni, sai ce idan aka dafa abinci a gida, baƙo izo, baka sa sanwa da shi ba, abincin da kai na 'ya'yanka ne, kai ne abincin wa za ka ɗauka ka ba baƙon? Na ce masa na ɗanka wanda ifi biyayya. Ya ce to kai kenan. Saboda haka vice chairman ɗinka, wata rigima ta taso, zan ba da shi, amma wanda muka yi proposal za a ba shi wani mukami. Ba a ba da mukamin ba, kuma ba a ba mu vice chairman din ba. Kuma mu muka kafa tsarin nan a ƙaramar hukumar nan, kowa ya gani a gunmu ya gani. Muka haƙura, mun haƙura ko ba mu haƙura ba? Aka zo babu cin kashin da ba a yi mana ba. To a tsari, duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. A tsarinmu ba ma cin amana, a tsarinmu ba ma munafunci. Duk wanda na yi tafiya da shi a shugabannin nan, na faɗa na ƙara faɗa, ban taɓa ɗaukan zancen wani na kai wani ba, kuma ban taɓa yin magana da shugaba ta munafunci ba. In na ya fito a faɗa. Kuma tun da nake ni ban taɓa zuwa na gaya wa shugaba ina rigima da wani ba. Abin da na yadda da shi, Allah shi ne yake yi. Abin da na yadda da shi, daraja tana gun Allah. Abin da na yadda da shi, mutunci yana gun Allah. Amma baka taɓa yin haƙuri ka yi ladama ba. Abin da muke nuna mutanenmu, a tsaya a yi haƙuri, amma akwai lokaci. To amma da muka tsaya muka lura, sai muka ga shi wancan jagoran namu ya zuba mu a mota, ya yi accident da mu, shi ya fita ko ƙwarzanewa bai ba. Wasu sun tafi asibiti, wasu sun mutu, wasu sun kare. A'a, sau ɗaya isa ke rungutsa mu a mota, ije sake kwamta accident da mu, wasu sun kare, wasu sun mutu, wasu sun menene, amma shi ko karcewa bai ba. To irin wannan mota yanzu sai muka ga ana shirin shiga. Idan kai ba mahaukaci ba ne, za ka ƙara shiga? Idan shi ɗan baiwa ne, kai ɗan baiwa ne. Eh, daga ɓangaren jam'iyya an dama mana kunu da kwalba, an zuba mana tsakuwa, an zuba mana yashi, An zuba mana ƙasa, an ba mu mun sha, an daki kanmu da rodi, kuma ba don an fi ƙarfinmu ba, saboda biyayya da haƙuri. Duk cikinsu sun san babu mahalukin da nake shakka a cikin jihar Kano. Amma muka ce ku haƙura, aka haƙura. To wai sai muka ce, wai ina bakin zaren nan yake ne? Waɗannan azzaluman za mu ci gaba da yi akan me muke bin su? Duk wanda yake APC a yau, kowa ya shi, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine kawo mu APC, har shi Ganduje. To saboda rigimar Ganduje muka rabu da Kwankwaso. Ni ba taɓa saɓani da Kwankwaso ba, akan lokacin rigimarsa muka bar shi. To yau mun zo mun bi wannan ɗin, mun yi biyayya, mun yi haƙurin, amma a tsarin da ake kai sun nuna ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar jama'an mu, ba sa ƙaunar mutanen mu. Harkan nan ba sa so su yi da magoya bayan mu, ko magoya bayan nan namu su suka iya cin zaɓe, su suka sanya ake a ci zaɓe. Mu ne muke fitowa mu tsare ko ta tsiya ko ta arziki. To a yau sai muka ga, to wai mu wannan laifi ma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yi ba? Akwai laifin? Kwankwaso baya ƙarya, Kwankwaso baya cin amana, Kwankwaso baya yaudara. Kwankwaso in kai magana da shi yau, gobe ba zai canja ba. Kuma kowaye kai baka isa i faɗi magana a gabanka don wani dalili ba, sai dai don ta shafi ta kyautata wa al'umma, ko don tabbatar da gaskiya, ko don gyara jihar Kano, ko don gina al'umma. Wannan shugaban shi ya kamata Arewa da Najeriya da jihar Kano ta sa a gaba, ko kuma maƙaryaci, ko kuma yaudari? To a yau muna so mu tabbatar muku da cewa mun yi zama da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kashi daban-daban. A na ƙarshe shine muka yi shi shekaran jiya a Abuja, gidansa na Osoko Road, har ƙarfe 3n dare. Mun yanke shawara, ni Mustapha Hamza Buhari Bakwana, tsohon mai ba gwamnan jihar Kano shawara akan siyasa, ciyaman na Ganduje Advisors Forum, kuma a da ina senior legislative aide na Deputy Senate President Sanata Barau Jibrin. So mun tabbatar masa da cewa za mu bar jam'iyyar APC, za mu dawo cikin jam'iyyar Kwankwasiya. A yau ina tabbatar muku da cewa mun bar APC, mun dawo Kwankwasiya. Kwamiti da aka sa na reconciliation, a cire sunan mu, ba ma yi, dan ƙarya ce. Elders committee da muke ciki na jihar Kano, a cire sunan mu, ba ma yi, dan ƙarya ce. Senior legislative aide da muke yi a ƙasan office ɗin Deputy Senate President, a cire sunan mu, za ma mu bayar a rubuce, ba ma yi, dan ƙarya ce. Kuma a yau ba a gobe ba, mun je Ganduje biya 'yan fensho, ya ƙi biya, yau Abba ya biya. Mun je Ganduje biya kansiloli, ya ƙi biya, yau Abba Kabir Yusuf ya biya. Mun je Ganduje biya contractors, ya ƙi biya, yau Abba Kabir Yusuf ya biya. A halin yau da ake ciki, duk titunan jihar Kano babu inda ba a aiki. To a yau yawa takara da muke ta jam'iyyar APC, mun yi resigning, mun daina, ba ma yi. Duk mahaukacin da za a ba ya je ya riƙe APC, ya je ya riƙe ta. Mu kuma za mu fito a Kwankwasiya, za mu yi maganinsa da izinin Allah. Kuma Abba shi ne zai gwamnan jihar Kano in Allah ya yi. Kwankwaso, mai girma jagora, muna nan muna jira. In ɗaya ba ta faru ba, ɗaya za ta faru. Kuma muna addu'a in ma ɗayan ta faru jinkiri ne, ƙiris ɗayar za ta faru da izinin Allah. Saboda haka mu 'yan halali ne, za kuma mu halasci, Za kuma mu tafi akan halasci. Kuma nan 'yan representative ne na mazaɓa da muka kira da representative na ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano, wanda su muka kai suka haɗa duk 'yan kasuwar da suka taimaki wancan tsarin. Za a je a consultation da duka magoya baya na mazaɓu. Ba mu ce dole ba, wanda yadda zai bi mu to ita mu tafi, amma ba nadama a tafiya. Wanda bai yadda zai bi mu ba, ana raka taki gona, mu mun yi gaba. Kwankwasiya, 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 Kwankwasiya! Allah ya ba mu nasara. Haka wannan shine tsarin da muke kai. Mun gode, salamu alaikum. Wanda yadda zai bi mu to ita mu tafi, amma ba nadama a tafiya. Wanda bai yadda zai bi mu ba, ana raka taki gona, mu mun yi gaba. Kwankwasiya, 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 Kwankwasiya! Allah ya ba mu nasara. Haka wannan shine tsarin da muke kai. Mun gode, salamu alaikum.